والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Yau kwanan wata nawa ne ga watan Zulhajji? Yau 7 ga watan Zulhajji, gobe yau tarwiya ko za mu fara karanta wannan littafi na Hilyatu Talibul Ilm, Hilyatu Talibul Ilm na wannan babban malami Bakr ibn Abdullahi Abu Zaid, Allah ya masa rahama, wanda kwanan wata na boko ya dace da nawa kenan? A 13. Sai ku rubuta kwanan watan 13 ga watan nawa gwagwarmaya? Ha? 13 ga watan 11 da kuma 7 ga watan nawa? 7 ga watan 12. To za mu ɗan yi magana akan tarihinsa kaɗan. In ga wannan littafin naku kuna da shi? Ba ku da shi, Malam Nura? Na'am? Ok, to shikenan, sai ku ɗan samu bayan littafin ku ɗan yi takaririn abubuwan da za su muku amfani. Na'am. Ne Bakar bin Abdullahi Abu Zaid bin Abdullahi Abu Zaid ibn Muhammad ibn Abdullahi ibn Bakr ibn Usman ibn Yahya ibn Ghaihab ibn Muhammad, wanda dangantakansa tana karewa ne zuwa ga Bani Zaid al'a'la kenan. Shine Zaid ibn Suwaid ibn Zaid bin Suwaid bin Zaid ibn Haram ibn Suwaid bin Zaid al-Qada'i, da kabila Bani Zaid al-Qada'iyya mashhura ce. An haifi wannan malami a shekara ta 1365. Nawa? 1000 wulida, sai ka sa wulida 1365, 1365. Ba ka da shi a littafin ka, kawai ka rubuta, kar ka wal da kanka, ɗauki pencil ɗin ka rubuta 1365, rahimahullah. Amma hijiriya ko? Rayuwarsa ta ilimi, ya fara karatu ne a makarantun allo. Irin makarantun allo su ne ake ce da su alkatati ko alkuttab, irin makarantar nan ta suru da ta allo, har zuwa shekara 2 a ta primary. Daga nan ya tashi ya koma garin Riyadh a shekara ta 1375, shekara 10 kenan. Yana da shekara 10 ya tashi koma Riyadh. Daga nan ne ya ci gaba da karatunsa na me? Na primary. Sannan ya shiga ma'ahad al'ilmi, sai ya shiga kulliya kuma. Ya gama kulliya shekara ta 88 kenan, 87, 88, a Riyadh, kulliyatu shari'a a Riyadh. Allah ya masa rahama. A shekara ta 1384 ya je Madina. Ya je nawa? Madina. 1384 ya je Madina, yadda ya aiki a labirari a Madina, al-maktabatul amma, aka sashi aminul maktab jami'ar Islamiyya. Kuma an ce yana lazimtan halƙoƙi na ilimi, yana da yawan halartar karatu. Bari in gaya muku wani sirri: duk ɗalibin da yake son albarka za ga yana yawan zuwa gurin karatu, ɗiban littattafai ɗin nan da kake gani, ka zauna gaban malami kana sauraron karatu. To duk wani malami da ka ga ya karatu ya shahara, to in ka binciki tarihinsa za ga abin da yake nan. Ku daina yaudaran kanku, kuna ɓata wa kanku lokaci. Ku tafi ku je ku yi karatu. In ka yadda da hanyar, to ka bi ta. In baka yadda ba, ka batta ka kama wani abu. Amma ka ce kai ɗalibin ilimi ne kuma baka son zuwa karatu, an je ɗakin ka ba littafi, yaushe za ka samu ilimi har ka je ka amfanar da wani? Kuma kuna wasa ne, daga nan zuwa shekara 10, 20, sai ka ku ne malamai a garin, wallahi tallahi. To ya yi ta yawon karatu, tabbas an ce yana lazimtan halkoki na darasi.
Wani inda ya je da littafai za ga shi yana kansa a kife, yana nakalin duk abin da ya samu. Dama alamar ɗalibi na gari za ga akwai biro, akwai fensir, akwai littafi, kuma littafinsa kawai ko ina yana rubuta fa'ida ne a jikin littafin ka. Daman shine amfanin barin wannan gefe gefen ai, ko za ka yi samu ka rubuta hashiya, saboda yana ciki da ka zo muzakara za ka ɗan leƙa shi, kuma duk ranar da ka buɗe za ga fa'ida, sai ka tuno shekaru aro aro. To yana yin wannan, Allah masa rahama. Ya yi a Riyadh, ya yi a Makka, al-Makkatul Mukarrama, haka da Madina duka. Ya koyi ilmumuka da yawa gurin malamai. Yana cikin malamansa akwai Sheikh Al-Qadi Salih ibn Mutlaq, wanda ya yi karatun ilmul miqat a wajensa. Ya karanta a muqama 25 cikin Maqamatul Hariri. Ba an san Maqamatul Hariri ba? To wannan bawan Allah sai da ya karanta Maqamatul Hariri a wajen wannan bawan Allah Sheikh Al-Qadi Salih ibn Mutlaq, Allah ya masa rahama. To shi kuma an ce shi Bakur Abu Zaid wato hadda ce da shi. Shi cikin abin da Allah ya taimake shi, wato bai shahara da wa'azi ba haka, yawon wa'azi, kun gane? Yawon wa'azi, yawon darasi, yawon kaza. Ya shahara ne da rubutu kawai. Shi yana gida yake harbo bama bama. Shi yasa duk inda ka ga littafin za ga yana da kima a duniya, yana da tsada. Irin su Albani ne. Yanzu Bakar Baraka ce ga wani guri an je an gayyace shi wa'azi can, ya je can, a shi a gida yake rubutu. Kuma lugawi ne, za ku gane lugawi ne sai mun zo muna karanta Hiliya din, irin kalmomin da yake amfani da su masu tauri a larabci, wanda yake nuna ma zurfin karatunsa, sai ka shiga kamus ka yi bincike tukunna. Ya karanta Zadul Mustaqni a fiqihu na al-Imam al-Hajjawi, Kitabul Buyu ya karanta a gurin wannan bawan Allah. A Makka kuma ya yi karatu a gurin Sheikh bin Baz, Allah ya masa rahama. Shi kuma ya karatu a gurin bin Baz, Kitabul Hajji ya karanta a cikin littafin nan na Al-Muntaqa. Ba ku san Nailul Awtar ba? Ai shine sharhin Muntaqal Akhbar. To shine littafin da muke ta cewa da ku lalle ɗalibi ya sai Nailul Awtar. To wannan Nailul Awtar shine sharhin Muntaqal Akhbar na Majd ibn Taymiyya. To wannan malami Bukur Abu Zaid ya karanta Kitabul Hajji gaba ɗaya a gurin Sheikh bin Baz a garin Makka a shekara ta 1385 a masallacin Harami. Ya nemi wani malami ya bashi ijaza, shine Suleiman ibn Sheikh Suleiman ibn Abdurrahman ibn Hamdan, ya masa izini a rubuce li jami'i kutubi sunna, dukkan littafan sunnan nan gaba ɗaya bashi ijaza ya riwaya. Sannan ya yi karatu a gurin bin Baz har yanzu a Madina, inda ya karanta Fathul Bari da Bulugul Maram. Su malamai magabata, ko me ka karanta a gurin wani malami zuwa kake ka rubuta, yanda yanzu mu yanzu ɗalibai ba a yi. Duk malamin da ka zauna a ƙarƙashinsa, in ka karanta wani littafi, ko da baka sauke ba, daga kaza zuwa kaza ka karanta shi ne gurin malam wane, wannan ɗaukaka ce. Don yana da kyau in ka je ko darasi ne ka je karanta da ɗalibai, sai ka ce ka karanta wannan littafi a gurin wane da wane. Yana da kyau, yana da kyau. To rubuta suke. To shi yasa ɗalibai na masu dabara, in mutum ya zo karatu sai ya rubuta wannan littafin na fara karanta shi ne a gurin malam wane daga shekara kaza har zuwa lokacin da Allah ya sa ka gama. In ka tashi daga garin sai ka ce har zuwa babi na kaza gurin wani na karanta. To kaga kai mai tsari ne, ko mutuwa ka ga aka cikin takardun ka za a gani. Amma ba ma yi kurin haka abun yake, sai ma ka ɗebi shekaru wani littafin ma ka kasa gane a ina karanta shi, gurin wa karanta. Da haka ya karanta wannan littafai a wurinsa, su Bulugul Maram da su Fathul Bari, da kuma wasu takardu da Sheikh ɗin ya rubuta akan fiqh da tauhidi da hadisi a gidansa. Saboda an ce ya zauna a ƙarƙashin bin Baz shekara 2. Shi wato irin mutanen ne masu lazimtan malami. Lazimtan malami yana da albarka saboda za ka samu amfani a gare shi karatu.
Karatu daɗin malaman kullum za ga suna nan insha Allah, darasi anan, karatu anan, karatu anan. To yanzu abubuwa sun yi mutane yawa, wasu malaman ma ba za ka gan shi ba sai sati in ka ci sa'a. Mu yawanci karatun da muke a nan gurin karatun awam ne ake yi, ko mutane sun fi mai da muhimmanci a kansa. In ce karatun awam, karatun da ake zuwa a cika masallaci ko bayan magariba ko bayan isha ko bayan abin nan, ba wai karatu na ɗaliban ilimi da za a zauna a bi littafi keke da keke littafai a karanta ba. Wannan ana yi da hatta ɗan tasha ma zai zo ya zauna ku haɗu da shi a wannan wurin. Amma kai ɗalibin ilimi ba dole ne ka samu wani malami da zaka lizimta, kana zuwa gida ko kana zuwa wani wuri da yake darasi na ilimi. Ina fatan kuna fahimta. A irin wancan karatu na awam ɗin zaka ɗebi shekaru ba za ka gama ba. Yanzu misali, tun da aka yi nan masallacin ana tafsirin Alkurani mai girma, har yanzu ba a gama ba. Idan ka ce da shi ka dogara, wannan kawai da shi ka dogara, to shi za ka koyi tafsirin Alkurani ka gama? Kaga ashe kai ɗalibin ilimi ya kamata ka san matsayinka daban ne don sauran ɗalibai masu zuwa masallaci suna sauraron ilimi. Kai ya kamata ka samu wata hanya shortcut da za ka samu ka yi da wuri. Wannan kuma sai zama ƙari, ƙarin fa'ida, ƙarin falala, duka suna da amfani. To shi yasa muke gaya muku ta nan darussa da ake na waɗannan littafai da ake yi, littafi 5, 6, 7 da waye da ake a sati, a matsayin kun ɗaliban ilimi ya muku kaɗan. Ko da yake ba za a ce muku ya muku kaɗan ɗin ba yanzu dai Allah alhimam qad matat, matat alhimam. Yanzu anan in kai lissafi a sati mukan karanta littafi 8 ko 7 duk sati, a lalace ne 8 ko 7, haka dai ake ta abin nan. To haka ma ba a iya muzakararsa. Haka wani zaka bashi shi ya dawo maka da shi yanda ka bashi nan bai duba littafin ba. Wani ma an dama littafin ma babu alamar ma ana karantawa kawai, babu, baya yi, babu ta'aliki, ba komai a ciki. To kun ji dai ina karanta muku tarihinsa ne dan saboda littafin nan zamu karanta yana da alaka da ilimi da malamai, sai ku yi koyi da abin da suke yi dan mu amfana gaba ɗaya. Ya lazimci Bin Baz ko shekara 2, kuma ya bashi ijaza, ya mai izinin riwaya. Sannan ya lazimci Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti. Yanzu ana in kun lura a hankali ina gaya muku malamansa kenan. Mun gane kenan nan zaka iya rubuta malamansa: Ibn Mutlaq, Sheikh Bin Baz, Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti, Allah ya masa rahama. To shi kan Shanqiti ya zauna da shi ma wajen shekara 10. Sheikh Muhammad Al-Aminu Shanqiti mai littafin Adwa'ul Bayan ya zauna da shi, Bakar Abu Zaid ya zauna da shi shekara 10, tun lokacin da ya dawo Madina har zuwa mutuwar Sheikh din, Allah masa rahama. Shi Shankiti din ya rasu shekara ta 1393 hijira fa nake gaya mu, 1300 da nawa da 93. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kanshi. Ya karanta tafsiri a wajensa, Adwa'ul Bayan ɗin nan da kuke ji, to sai da malam ya karance shi gurin malam Shankiti. Sannan ya karanta littafin nan nasa, wannan risala Adabul Bathi wal Munazara, Adabul Bathi wal Munazara, ya karanta a gurinsa. Sannan shi kadai ne ɗalibansa da ya samu ilmun nasab a wajensa. Ilmun nasab, ilimi na da wato nasab, dangantaka. Ya karanta Alqasd wal Umam na Ibnu Abdul Barr da kuma littafin Al-Inba na Ibnu Abdul Barr din kuma duk. Ya karanta wasu ƙananan littafai ma a gurin malam Shankiti din da yawa. Ya yi bincike da yawa da abubuwa da yawa da ya fa'idantu daga gare shi, Allah ya masa rahama. Yana da ijaza 20 daga ulama'ul haramain. Ijaza su a daɗin mutum ya karatu gurin malami sai ya bashi dama, sai rubuta ma ni wane wane na karantar da wane, na mai izini ya riwaya ko ya je karantar da kaza da kaza da kaza da sauransu. Malaman haramai na Makka da Madina da na Riyadh da na Maghrib da mutanen Sham da na Indiya ma da na mutanen Afirka gaba ɗaya. Ya haɗa su a cikin wani littafi guda ɗaya rubuta. Kuma ya yi karantarwa a matsayinsa na malami mai karantarwa, ya yi karantarwa, Allah ya ji kanshi da rahama, shekara ta 1400 daidai.
Sannan ya yi karatu, ya samu masters, shine a shahadatul alamiya, magister ake cewa masters. Ya karanta ya samu masters ɗinsa, magister kenan, a shekara ta 1400 ɗin. Yanzu muna shekara ta nawa ne? To shekararsa 31 da samun magister kenan. To ya samu doctora, PhD, shekara ta 1403 kenan. Tsakaninsa da masters sai ya wuce ya samu doctora kenan. Yanzu shekararsa nawa da samun doctor kenan? A 28 a karatun da ya na zamani kenan. To ina waɗanda suke cewa suna kafa hujja da littafin wannan malamin, Bakar Abu Zaid? Akwai littafinsa Almadarisul Alamiya da wasu suna kafa hujja da shi da wasu maganganu a ciki, wai haramun ne karatun boko. To ga shi dai har masters ya yi, kuma a irin tsarin karatun zamanin ne dai da ake yi, addini ya karanta amma irin tsarin karatun boko. Dan suna ba da fatawa, wai wani dan wake gaya mu muna tattauna, ya ce hatta zuwa jami'ar musulunci ta Madina ma haramun ne. Wallahi haka ya faɗa, ya ce hatta jami'ar islamiyya ko jami'ar Sudan ko Nijar, ya ce dan duk tsarin boko suke yi. A ce wai ana wani lecture, ana wani hutu, ana kaza daga ƙarfe kaza, duk wannan tsarin Yahudawa ne. Ya ce haramun ne, an hana su zuwa, an ce ba za su je ba. To kaga abin ya kai abin da ya kai kenan, sai dai Allah ya kiyaye, ya zama musiba kenan. To kuma duk 'ya'yansa kuma duk sun yi karatun boko. Shi wannan malamin iya da yaya duk sun yi karatun boko na zamani din, tunda ayar Saudiya din ma ana yin karatun. An taba zaɓensa alkali a Madina. An taba zaɓensa me? Alkali a garin Madina. Allah masa rahama. Wannan kuma daga fadar shugaban ƙasar Saudiya aka turo takarda aka ayyana shi, ba nema yayi ba, kurum takarda yayi, aka ce ya zama alkali a garin Madina. Allah ya masa rahama. Sannan an ayyana shi ya zamanto malami mai karantarwa a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kuma shekara ta 1390, shekara ta nawa? 1390 hijiriya, ya zama malami mai karantarwa da kujerarsa a masallacin Annabi. Amma shekararsa ɗaya yana karantarwa, 1400 kadai yayi. Sannan kuma duk an taɓa naɗa shi limami a masallacin haramin Madina, shi ma daga fadar shugaban ƙasa na Saudiya aka turo a sa shi ya zama liman, shekara ta 1391, limami a Madina, limami a Madina. Allah masa rahama. Imaman wa khatiban fa, akwai liman wanda baya sallar juma'a, akwai kuma liman yana limanci kuma yana yin khutuba, to shine Imam wa khatib. Haka ya ci gaba da limanci har zuwa shekara ta 1396, Allah masa rahama. Sannan an ɗauke shi a Ministry of Justice ta ƙasar Saudiya, Ministry of Justice, shekara ta 1400 ne. Za ka lura, in ka lura, yana cikin karatu, yana cikin ayyuka, kuma yana karatu yana ayyuka kuma, saboda malam idan mutum fa yayi ilimi jari yake zama. In kana da karatu to ko ina neman ka za a yi, kai ne can, kai ne can. Shi yasa Khatibul Baghdadi, Allah masa rahama, yake cewa ku yi karatu kafin a mayar da ku shugabanni a dora muku nauyi. Duk ɗalibin da bai karatu ba aka fara dora masa nauyi, riƙe mana nan masallaci, je ka karantar mana a can unguwa, je ka karantar a wancan gari, tafi darasi kaza, ana jibge ka da nauyi, to baka da lokacin da zaka je ka saurari karatu kuma. To kaga wannan ai shi ya sha karatun kafin a dora masa nauyi. To shi yasa kar ku yi wasa da janibin karatun ku. Na sha gaya wa 'yan uwa ɗaliban ilimi ɗaya kun ko kuma a gaba ɗin a baki ɗayan ku cewa duk wanda zai harka ta karantarwa to ya lura da maslahar kansa tukunna. Kai ɗin tukun ba sai ka samo ne za su ka karantar ba. To suna ganin ka ya sayi ya sayi, sun zo sun ɗora ma karantarwa, kai baka zuwa karatu, wasu yara ba su kai ka ba, suna ta zuwa suna neman ilimi. Duk ranar da aka samu wanda yake fi ka karatu, wallahi cire ka za su canza ka ta agar makalla da Allah ga wannan ya dan Mun lura shi ma yana da ƙarfin fahimta, wallahi sai a kawo ya zo ta sakin nasoshi, kai kuma ba za ka iya ba. Kai kuma ka yi girman da yanzu ba za ka je kuma ka zauna ka ɗauki wasu littafan da kana ganin shekarunka sun masu nisa. Yan ƙananan abubuwa sai su gagare ka. To shi yasa mutum ya rinka lura da maslahohinsa. Akwai ɗaliban ilimi yan ina da karantarwa, yana yi a wancan islamiyyar, yana yi ta safe, yana yi ta bayan azahar, an ɗauke shi ta bayan la'asar, an ɗauke shi ta bayan magariba, bayan isha'i ma yana da shi. Da haka bai da wani lokaci da zai je saurari ilimi tsakani da Allah. Can an bashi 1000, can ya karɓi 2000, can yana karɓan 3000, can ya karɓi dubu kaza. Duk ka yi ka gama gabaki ɗaya. To amma ka yi wa kanka adalci, kai wani lokaci ka ware kana zuwa kana neman ilimi. Ana da buƙatar ku sosai wallahi. Kuma ku lura da mutane yanzu, ana amfani ne da kai da abin da kake da shi. In baka da shi wallahi cire ka za su yi. Billahi azim, da an samu wanda ya fi ka kwari, ya fi ka zaƙin baki, sai ga ana ta kulle kulle, ana ta kwamiti. To ai ya kamata ai wani ma a ce kaza, ai wani ma to kaza. Shikenan kana nan kana gani wallahi sai su kifar da kai. Kullum ka zama dan kallo. To ku yi karatu, ku yi karatu, ku je makaranta, ku yi hadda, ku riƙe, ku yi ta amfani da lokacin da kuka samu kafin nauyi ya zo ya hau ku. Wallahi kuna da akwai nauye nauye da yawa akan ku. Takaliful hayati kurum sun ishe ku. In aka barka da masarar da zaka je abin nan, ballantana in ta kuskure maka ka je ka jawo wata kura ka daura a kusa da kai, kai yau aure. Ban ce fa kar ku yi aure ba, kun san ni ina cikin masu sa ku yi aure, amma in kuna da hali. Amma wallahi ka kuskure ka je ka yanko aure wa kanka a irin wannan zamanin. Mu mun riga mun fada, mun san irin wahalar da muke sha. Kawai muna neman Allah ba mu lada ne a ciki, amma ku kar ku zurma tukunna dai. Eh, ku gama samu. Allah mana mai kyau. To aka ɗora shi ya zamanto wakili ne am a Ministry of Justice, shine Wizaratul Adli kenan. An gane ko? Yawwa. Har zuwa shekara ta 1412. Daga nan kuma aka turo daga takarda daga fadar shugaban ƙasa, aka ce a sashi ya zamanto uduwan fi lajnatil fatwa da hay'atu kibarul ulama ta ƙasar Saudiya. Manya-manyan malaman nan suke ba da fatawa a ƙasar Saudiya. To sai aka ce an turo shi wannan malamin a sa cikin waɗannan malaman. Kawai fa aikowa ake yi, sai dai ga takarda. Mu yanzu mu muke nema a ba mu kaza, a sa mu zama kaza. Amma shi wallahi yana zaune, malam kai karatu, in kai karatu na gaya muku za ka zama jari da ikhlasinka da komai, sai dai su ta neman ka wallahi. Amma ba kai ba kana so a baka, shirme ne, kana bata kanka lokaci ne. Kun san Saudiya suna da wani abu, suna da udu hay'ati kibaril ulama, forum ne na manya-manyan malamai wanda sai ka nuna kake shiga wannan taron malaman. To duk wata fatawa ta ƙasar kaji ko da za a ba wa malamai, su ake tattara waɗannan fatawoyi gaba ɗaya a aika musu, sai a jefa fatawar cikin malamai, kowa ya fidda kansa. Me za a ce a kaza? Wannan ya tashi ya bayani, wannan ya ce a yana da bayani, wannan ma ya ce yana da bayani. Iya ƙarfinka, iya jawabinka. Wani sai sun gama yin bayanin gaba ɗaya zai ce ba haka ba ne, abu kaza ne. To harka ce ta dalili. Abinda aka yanke shawara a kai to sai a rubuta. Ga dama ga sakatare, ga kwamfuta, ana rubutawa. Yanzu haka suna da fatawa, ai fatawa ta lajnatu da'ima ta ƙasar Saudiya, mujalladat. Sheikh bin Baz yana da fatawa, Sheikh Usaimin yana da fatawa. Fatawoyin da ya ta yi, tambayoyin da ake ana tarawa, ana tarawa, iya da shi. To amma yanzu mu Najeriya muna da lajnatu kibarul ulama fi sabilillah, wanda duk matsalar Najeriya ta addini su za a tattara a mika a kai musu ba da fatawa, a faɗa a gidan rediyo a ce ga abin da malamai suka yanke shawara. Ha? Tambaya nake. Babu. Kowa da malaminsa, kowa da malaminsa. To da wannan rarrabuwar kan za a iya jihadi? Da wannan rabuwar kan za a iya jihadi? Ba za a iya yi ba. Akwai matsala ko? To Allah ya mana mai kyau. To bayan wannan ma fa a shekara ta 1405 an dada turowa daga fadar mai mulki ta ƙasar Saudiya, aka ce a sashi ya zamanto mumassil wanda zai zo mai tsayawa makwafin ƙasar Saudiya gaba ɗaya a Majma'ul Fiqh Islami ad-Dauli. Akwai taron manya-manyan malamai masana fiqhu na duniya. Aka aiko aka ce Bakar Abu Zaid Bakar ibn Abdullahi Abu Zaid ya je ya zamanto shine mai wakiltar ƙasar Saudiya a wannan wurin. Manya-manyan malamai masana fiqihu na duniya masu ba da fatawa, su ma suna da fatoyi da littattafansu suka rubuta. Kuma sai da ya kai ga an sa shi ya zama shugaba ma, jagora a cikin tafiyar. Ya shiga cikin Rabitatul Alamil Islami. Kun san Rabitatul Alamil Islami ko? Duk wannan kungiyoyi ne na malamai, shekara ta 2006. An gane ko? Alhamdulillah, ya ba da gudunmowa da dama a cikin wannan taro da ya gaba ɗaya. Malami ne dangane da rubuce-rubuce, yana da yawan rubutu a hadisi da fiqihu da luga da sauran al-ma'arif al'amma, wanda Allah ya yi albarka cikin rubutunsa. Gaskiya yana da rubutu masu yawa. Wannan littafin na gabanmu da za mu karanta yana cikin abin da ya rubuta, Allah masa albarka. Kuma wato cikin taimakon Allah, duk littafin da ya rubuta malam za ga Allah ya masa albarka. Galiban yanzu kamar a Saudiya za ga duk littafin da gan shi da irin wannan tsarin, to littafin Bakar Abu Zaid ne, fari sol da kuma girin ɗin rubutu da ja da baki, ko fari takardar fara, inda yan ƙananan ƙananan littafai ne, to da wannan ake yi. Rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a, Allah ya masa rahma, Allah kuma ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, kuma Allah sa aljanna ita ce a makomansa. Yana da littafai irin su Ta'alum da irin wannan Hilyatu Talibul Ilm, da littafai da yi magana akan abin da ya shafi mata, Hirasatul Fadila, littafai masu kima masu daraja, ka zo karanta za ka amfana da shi. Littafi ne wannan mai daraja wanda yake yana da kima ƙwarai ƙwarai da gaske. Kuma wannan ɗaya ne daga cikin littafansa. A iya abin da na binciko, yana da littafi ya kai sama da 66, shi kaɗai ya rubuta. Littafinsa ya kai sama da nawa? 66. Allah ji kansa, Allah ya masa afuwa, kuma Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Akwai sauran bayanai da za su zo kan shi suka shafe shi, insha Allah a cikin nan littafin za mu tarar da shi. Ai duka bai wuce shekara ko 6 ko 7 da mutuwa ba, ko 6 ko 7 da mutuwa ba. Ba na manta dai mun dawo jami'a bai wuce shekara 1 ba Allah masa rasuwa. Ai malamin wannan zamanin ne. Eh, malamin wannan zamanin ne. To za mu fara ne daga littafin, daga alfaslul awwal. Muqaddima din sai ku je ku karanta ta ko a gida. Muqaddima sai ku karanta ta a gida. Ya rubuta littafin ne a shekara ta 1408. Kun ga wurin alfaslul awwal? قال المؤلف رحمه الله تعالى يشي العلم عبادة. الفصل الأول آداب الطالب في نفسه، آداب الطالب في نفسه، آداب الطالب في نفسه. Ladabin ɗalibi akan kansa da kansa. Mana ɗalibin ilimi me ya kamata ya sifantu da shi na ladabba. Akwai littafin Imamul Ghazali, za mu rinka tafiya da ku, zan rinka gaya muku littafai insha Allah da suka shafi harka ta ilimi da ladaban ɗalibin ilimi da yadda ya kamata ya sifantu da shi. Allah ya masa rahama. Akwai littafin Imamul Ghazali a Al-Ihya, Ihya Ulumuddin, yana da kyau shi ma ku same shi. Akwai babi da fi adabil muta'allimi wal alimi, Ihya Ulumuddin. Wa in kana akwai abubuwa a ciki, amma dai ku ɗalibai ne za ku iya wawwarewa wani abu. Malam ya ce al-ilmu ibada, ilimi mai ibada ne, ilimi ibada ne. Aslul usuli fi hadhihi al-hilya, bal wa li kulli amrin matlubin ilmuka bi anna al-ilma ibadatun. Qala ba'd al-ulama al-ilmu salatu sirri wa ibadatu al-qalbi. Asalin dukkan asali, me jami'in asali a Hausa? A Hausa fa asalai. Asali akan dukkan ginshiƙen abubuwa a cikin wannan hiliya din, wannan littafi na Hilyatu Talibul Ilm. Hiliya kamar kwalliya da ado ne, abinda zai yi wa ɗalibin ilimi kwalliya da ado. Ya ce bari ma kowane al'amari da yake abun buƙata ne, ilmuka bi anna ilma ibada, kasancewa ilimi ibada ne. Shi sa wasu malaman suka ce al-ilmu salatu sirri wa ibadatul qalbi. Shi ilimi din da kake gani sallah ce ta sirri, kuma shine ibada ta zuciya, shine ibada ta zuciya. Manzo Allah ya faɗa, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid dini. Duk wanda Allah nufe shi alkhairi zai fahimta da shi addini. Bal al ilmu wa ajallul ibadat ne, ilimi shi fi kowanne girman ibada. Abdullahi a Mu'az bin Jabal, Allah ya masa rahama, yana faɗa kamar yadda a cikin Jami'u Bayanul Ilmi wa Fadli ana Ibn Abdul Barr, haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Miftahu Daris Sa'ada, Allah ya masa afuwa, Allah ya masa rahama shi ma. Ta'allamul ilma, ku koyi ilimi ya ku ɗalibai, fa inna ta'allumahu lillahi khashya. Neman ilimi saboda Allah ana samun tsoron Allah shi, wa talabuhu ibada, kuma neman ilimin ma ibada ne, neman ilimin ma ibada ne. Imam al-Ghazali ma ya faɗa, al-ilmu ibadatul qalbi wa salatu sirri wa qurbatul batin. Duk Imam al-Ghazali ya faɗi wannan, ilimi ibada ce ta zuciya, kuma ita ce sallah ta asiri, sannan kuma abinda ake neman kusanci ne zuwa ga Allah da shi a ɓoye. To wannan idan mun lura matakin farko ko gabar magana ta farko yana nuna mana cewa ilimi ibada ne, kuma Allah baya karɓa dukkan wata ibada sai ce wa alaihi fa inna shartal ibadati, ha fa inna shartal ibadati, sharadin ibada akwai ikhlasun niyyati lillahi subhanahu wa ta'ala, yi wa Allah ikhlasi niyya, kyautata ikhlasi, kyautata niyya, saboda Allah cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Ba umarci mutane da komai sai dai su yi wa Allah bauta da ikhlasi, suna tsarkake addini ga Allah din shi shi kadai. Wa fil hadith al-fard, ya zo al hadith al-fard, in an ce hadith al-fard wani nau'i ne na sunan al hadith al-gharib kuma ko kamar yadda mu karanta al mashhur, amma sananne ne. An amir al-mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala innamal a'malu binniyati, dukkan ayyuka ba sa yiwa sai da niyya. Hadisin Bukhari ne da Muslim da ashabu sunan gabaki ɗaya. Hadisi ne ya shahara, mashhurin hadisi ne kamar yadda kuka sani. Da haka kenan dukkan abin da mutum zai yi dole ne ya zamanto yana da kyakkyawan niyya kenan, saboda manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi, Allah ya tsare mu, hadisi mai ban tsoro daga Abi Huraira, annabi yana cewa inna awwala man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah thalathatun, wanda za a fara hura wuta ta jahannama da suran tashi alkiyama mutum uku ne. Daga cikinsu akwai mutumin da rajulun ta'allama ilma, wanda ya je koyi karatu, wa allamahu, ya karantar, wa qara alquran, kuma ya karanta qur'ani ya karantar da shi. Za a kawo shi a ce mun maka ilimi, eh, mun maka ni'ima, zai ce eh, me kai da shi? Ya ce Allah na yi karatu dan kai, na karantar dan kai. Allah zai ce kazabta, ƙarya kake, ta'allamta, ka nemi ilimin ne dan a ce kai malami ne. Ta'allamta ilma wa allamtahu wa qara'ta fika alquran, ce ƙarya kake, kai ne li yuqala alim, dan a ce malam, kuma ka karanta alqur'ani ne ka iya shi da tajwidi da qira'a, li yuqala qari, da ce tab ai qira'a in ka samu suwa ne sai Fatiha ka tsaya kurum a kansu.
Kuma Allah zai ce wa qad qila, an riga an faɗa, shikenan ladan ka ya tafi. Manzo Allah ce za a umarci mala'iku su afka wannan mutumi a cikin wutar jahannama malam. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi, kwa iya komawa sharhin sa ku bincika. Ibn Qayyim ya faɗa, Allah ya masa rahama, cikin Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, littafi ne shi ma mai kyau, yana da kyau ɗalibai su san shi. Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, shi ma wannan duk yana da alaka da ɗaliban ilimi. Ka neme shi in ka gan shi ka saya. Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin, a rubuta a saya. Yace fa amma niyyatu fa hiya ra'sul amri wa amudihi. Niyya fa ita ce kan komai, ita ce fila din komai da asas, foundation, kuma shine ran aiki. Fa inna ruhul amal wa qa'iduhu, ita take jagorantar aiki, wa sa'iquhu, ita take jan aiki. Kuma aiki yana bin niyya ne, wal amalu tabi'un laha yubna alaiha. Aiki yana inganta ne sihhu bi sihhatiha, aiki yana inganta da ingantar niyya, wa yafsudu bi fasadiha, aikin yana ɓaci idan niyya ta ɓaci. Allah ya tsare mu. Kuma wa biha yustajlabu tawfiq, da niyya ne ake neman tawfiqi daga Allah. Wa bi adamiha yahsulu al-khuzlan, da rashin niyya ne ake samun tabewa, Allah ya tsare mu. Wa bi hasabiha tatafawatu ad-darajatu fi dunya wal akhirah, kuma da gwargwadon niyya ne daraja take ɗaukaka a duniya ko lahira. Wanda ya fi kyakkyawan niyya to sai Allah ya faɗa gashi a sama da kai ko a duniya, ballantana ma a lahira. Ana samun ikhlasi ne a wajen neman ilimi da kwatanta aiki. Ɗalibi mai ikhlasi za ga yana ƙoƙarin aiki da abin da ya karanta. Ɗalibi mai ikhlasi yana ƙoƙarin jarrabawa. An koya masa azumin nafila, a matsayin san ɗalibin ilimi za ga yana ƙoƙari yana azumin nafila ɗin Litinin, Alhamis. An koya masa girmama na gaba, ladabi wa malaminsa da yake karatu a gurinsa, to za ga yana ƙoƙarin ɗabbakawa. Da wannan ake samu. Sannan kuma abu na biyu da yake samar da ikhlasi, kai niyyar tsare shari'ar Allah da karatun. Kayi karatun ne don ka tsare shari'ar Allah, ba wai kayi karatun ne don ka nemi duniya da shi ba. Kamar yadda yanzu suke shiga makaranta su yi karatu don su samu matsayi ko gurin 'yan siyasa ko gurin masu mulki, a ce ai su ne manyan malaman gari. To kayi ne don ka tsare shari'a Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ma albarka. Kuma kayi ne don ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa Badruddin ibn Jama'a, Allah masa rahama, ya rasu shekara ta 733, yana cewa yana da kyau ɗalibin ilimi in zai nemi ilimi, ko shi malami in zai karantar da ɗalibai, shi malami ya nufaci Allah wajen yada ilimin da raya shari'ar Allah, kuma ya kullum ya yi ƙoƙarin wato bayyana gaskiya, sannan ya rinka ɓoye ƙarya. Duk abu na ƙarya ne kai ya bayyana shi. Idan ya yi wannan, Allah zai masa albarka. To in an samu wannan, to shikenan, insha Allah ta'ala an samu dacewa kenan. Fa in faqada al-ilmu ikhlasan niyya, akwai ko? Idan ilimi ya rasa ikhlasi, intaqala min afdali ta'at ila ahatt al-mukhalafat. Ilimi zai tashi daga matsayin mafificin da'a ya zuwa ga abin da yafi komai kuma na ƙasa ƙasa, wulakantaccen al-mukhalafat, abubuwa na sabawa. Daga sama zai zama ahat, ƙasa, mukhalafat kuma ya zama sabo, rusasshen abu. Wala shay'a yuhattimu al-ilma mithlu riya. Ya ku ɗaliban ilimi, babu abin da yake rusa ilimi malam ya sa mai diga ya fasa shi irin riya. Akwai riya'u shirkin, akwai riya'u ikhlasin. Riya ta shirka da riya ta ikhlasi. Cikin ikhlasin ma kana aikin Allah ne, kaji ko? Kuma kai ƙoƙarin ka sanar da mutane. Kamar misalin at-tasmi'u, kayi ibada sai ka zo ka ce kai ajiya wallahi, kai jiya fa gaskiya ni sai na ga daren nan yayi tsawo, wane akai? To ni wallahi tun ƙarfe 2 ma an tashi ma ina ta sallah ma na yi ne har ma na gaji abin. Kuma so yake bayanin cewa ya tashi ya sallah. Kai jiya an yi rana, ha ba wace rana kai ko ci kai an jiya wallahi na sha wahala azumin nan da na yi. Yayi ne dan ya gaya ma. Subhanallah, at-tasmi' ladanka ya tafi Ustaz, kayi ishirwar iska ta banza. Azumin da ba wanda ya san ladansa, ko annabi Muhammad bai san matsayin ladan azumi ba. Dan annabi Allah cewa as-sawmu li Wa ana ajzi bihi, azumi na wani nake ba da lada akai. Amma mutum ya zo ya ƙarshe ibada ya zo yana ga mutane. Kun manta da kissa sahabin nan da wani abu ya faru da daddare, manzo Allah ya ce ayyukum ra'al al-kawkab alladhi fadda al-bariha, wa ya ga wannan tauraro da ya fashe jiya da daddare cikin dare? Shiru. Sai wani bawan Allah ya ce gani nan ni ne, amma inni lam akun fi salatin. Eh, ya ce gani nan na gani ya manzo Allah, amma fa ba sallah nake yi ba. Kar ma ya ba da dama shedan ya gaya wa mutane cewa yana abu. Wallahi ko ne mutum ya ƙoƙari ya dan Allah, ko ciyarwa kai, ko taimakawa kai, ko agazawa kai, ko me, ko ilimi, ko karatu, ko ibada, ana yi ne dan Allah. Ka je da daddare ka tashi kana yi ba wanda ya sani kai sai kai a ɗakin ka, ka zo ko kana karanta mutane. To babu abin da yake rusa aiki irin riya. Riya'u shirkin aw riya'u ikhlas. Misal tafsir bi an yaqula musammi'an alimtu wa hafiztu. Mutum ka je yana cewa ina sani kuma na ma haddace, ai mun kiyaye kaza tun lokaci kaza. Wani ya ga wani yana ta fama da Bulugul Marami, ya ɗaya daga ce kai yanzu har yanzu a nan kake, ai wannan har yanzu wannan shekara wajen 10 na gama da shi tuntunan. Sai ya jefa maka kayan ka ya ƙara gaba. Wai kai yanzu har yanzu dan Bulugul Marami ne kai. Ko ya ganka da arba'una, sai kai yanzu me wani arba'una? Allahu akbar. Wallahi wani sai ka tuno ta da ai wannan ina jin shekara ta 25 na gama haddace shi. Sai jefa maka kayan ka ya gama da kai. Tab, Allah ya tsare mu. Hadisin Bukhari, manzo Allah ce man samma samma Allahu bihi. To wannan fa a nan ake rubtawa wallahi. Anan gurin ko a nan ake rubtawa. Haka dole ne mutum ya kiyaye niyyarsa. Malai ce wa alaihi falzami at-takhallus min kulli ma yashubu niyyataka fi sidq at-talab. Dan haka ka lazimci abin da zai lala, wato ka lazimci kuɓuta, falzami takhallusa, ka lazimci kuɓuta da dukkan abin da ya shubu niyyatak zai iya bata maka niyya, ya zo ya shiga cikin niyyar kai lalata maka wajen gaskiyar neman ilimi. Ka hubbu zuhur, ka hubbi zuhur, ka hubbi zuhur, kamar neman bayyana kai. Kullum kana nan baka tafasa ba, kana neman ka ƙone. Mutum ya neman bayyana kansa, ya nuna cewa shi shine. Wannan ai shine mai karya baya kenan. Ka san karyewan gadon baya ko mutum ya samu matsala? To duk ɗalibin da yake neman karatu ne dan a san shi, ya neman bayyana kansa, ya nuna cewa shi shine, to wallahi yana cikin haɗari. Ya zama abdul zuhur kenan. Ya zama abdul zuhur. Me abdul zuhur? Bawan da yake neman ya bayyana kanshi, bawan mai bayyana kai. Wahdar, ka kiyaye ya kai ɗalibi, min iradati tafawuqi alal aqran, ka daina nufin cewa kai kullum sai ka fi abokananka. Shine iradatu tafawuqi alal aqran, ka nuna wai kai sai an ce sama da abokananka ne. Wa ja'alihi sullaman li aghradin wa arad, ka rinka mayar da neman kai kai ne sama da cikin abokananka na karatu saboda wata manufa da wani roman duniya da kake nema, buri da kuma samun matsayi. Aghrad buri, arad matsayi, min jahin matsayi kamar irin matsayi, aw malin ko dukiya, aw ta'zimin ko dan a rinka girmama ka, aw sum'a ko neman ka bayyana kanka ko ka faɗi abin da kai ko a rinka yaɗa ka, aw talabi mahmadatin ko neman a rinka yabanka, aw sarfi wujuhin nasi ilaika ko kuma dan a rinka karkato da fuskokin mutane ya dawo kanka, kawai ya zamanto kai ne ake ji. Mutum yana karatu ne kullum dan ya zamanto ya zama shi ake ji, shi ake ji. Wani yaro ya tara a nan garin yake, ya tara ɗalibai a unguwarsa yana karantar da su, ya ce ai duk malaman nan na sunna a garin da ake faɗa duk ba wanda ban je na zauna gurin shi ba, duk na je na zauna, duk yan kame kame ne kurum, ba su da wani karatu wallahi, buge buge ne kurum. Sai amma ni yanzu zan iya hana bacci in kwana ina bincike a cikin Fathul Bari ina karatu. Yake ga ɗaliban ya kashe waɗancan ya tada nasa shi. To Allah ya sawaye, Allah ya sawaye, Allah ya mana mai kyau. Ilimin fa tsoron Allah ne ilimin. Yawan mutane shine kasuwa, ya ce a raba shi da tarin rumfuna. Ɗan kasuwa idan ya je duk abin da yake da shi na kayan jari ba zai zama ɗan kasuwa cikakke ba in bai samu masu saya ba. Aw sarfi wujuhin nasi ilayk fa inna hadhihi wa amsalaha Idza shabatin niyya, waɗannan in suka cakuɗa da niyyar mutum, afsadata, sai su me? Fasad, batawa, bata niyya suke. Wa zahabat barakatul ilmi, kuma malam albarkar ilimin tafiya yake. Ya Allah, ka azabta mu da aiki dan kai, ka raba mu da aiki dan waninka. ولهذا يتعين عليك أن تحمي نيتك. Ya zama fardu ainin a kanka, dole ne, wajibi a kanka, an tahmi niyyatak, ka ba da kariya da tsaro wa niyyarka. Kaji min shaubil iradati li ghairi Allah ta'ala, neman ka rinka yin abu wai kana nufatar abu ba dan Allah ba, al irada li ghairi Allah. Bal wa tahmil hima, yi ƙoƙari ka tsare shingenka. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah na cewa man talaba al ilma li yumari bihi sufaha, wanda ya nemi ilimi dan yayi jayayya, babu a cikin littafin ku, wanda ya nemi ilimi dan yayi jayayya da wawaye, ko ya zo ya alfahari wa malamai, wa li yubahi bihi ulama, ko ya jayayya da ya nuna mubahati ga malamai, aw li yasrifa wujuhan nasi ilai, li yusrafa wujuhan nasi ilai, ko a juyar da fuskar mutane kansa, a rinka jin shine yake ja, ce ta ai yanzu malam wani shi yake ja a garin nan, ai wani sai kaza, ai irin wannan abun, fa huwa fin nari, annabi ya ce dan wuta ne. Malam Albani ya ce hadisi ne sahihi, duk wanda ya karatu don wannan dan wuta ne wallahi. Walil ulama'i fi hadha aqwalun wa mawaqifun. Malam ya ce malamai suna da maganganu da mawaqif da suka tsaya a kai, ma'ana matsaya matsaya da suka yi. Bayyantu tarafan minha fil mabhath al awwal, na yi bayani a wani ɓangare na wannan matsaloli da na gaya muku, min kitabi, a cikin wani littafi na at-ta'alum. Anan nake maka wasiya, ka tafi ka je ka nemo littafin Bakar Abu Zaid at-Ta'alum, littafi ne mai kyau. Kun san ya ta'alum ko daga al'ilmu ne ai. To akwai waɗanda suke da'awar su malamai ne, neman mutum ya mai da kansa malami ta dole dole, amma ya rusa ka'idan malanta. Ku je ku karanta wannan littafin, ƙarami ne wannan, bai da kaɗan ya wuce wannan Hilya ɗin, bai ma kai shi ko kace kansu ɗaya, sai dai bambancin bugu. Da aka koma cikin littafin at-ta'alum, da na so in ɗauko muku bayanan, to amma gwanda ku koma ciki, dan wani ya ji bayanin ya ce a to ai shikenan malam ya mana bayanin. Ka je ka neme shi. Da haka ake tara littafi, ku rinka rubutawa, duk ka rinka rubutawa wani littafi. In ka shiga kasuwar Kurmi ko gurin littafai, ko kana da wani dan uwa ya je Saudiya, sai ka ce da Allah ka sayo mu at-ta'alum, a aljihunsa zai sako maka shi mai kyau da ilimi. Wa yuzadu alaihi nahyul ulama an tubuliyat, kuma an ana za mu ƙara akan waɗancan bayanai. Malamai sun hana ɗalibi ya rinka yin neman at-tubuliyat. Ka san me at-tubuliyat? Gashi ya fassara, wa hiyal masailu allati yuradu biha shuhra. Ɗalibi kullum ya rinka zuwa yana nemo matsalolin da in ya faɗe su zai samu shuhura. Ya zo ya saki wata fatawa a gari da za a yi tayi a cewa ya faɗa wane ne, ya je ya rikito wani abu a yi tayi. Kaga dai ko da saba wa mutane dai, kaga dai an san sunansa. Daman shi abin da ya dame shi ba wai matsalar gaskiya ce ko ba gaskiya ba, a'a, kun san sunansa ko ba ku sani ba. A yanzu arnan da ya ce zai kona Qur'ani, ina ce da ba ku san shi ba, amma yanzu ba kun san shi ba, shikenan. A cikin addini akwai matsaloli, ɓoyayyun matsaloli da mutane ba su saba da su ba. Kawai sai wani mutum ya zo ya tara jama'a, ya yi taro, a yi karatu, a yi lecture, a yi wa'azi, dan kaset ɗinsa ya haɗu. Ka ji ko? Za a yi cinikin kaset, ya kawo wata matsala ta rikici, a yi ta bincike, ai wane ma ya ce kaza. Wannan shine at-tubuliyat, at-tubuliyat. To ku nisanci wannan. Wa ƙarƙila an faɗa zallatul alimi, kaga karkatan malami, madrubun laha at-tabl, karkatan malami ana buga mata ganga. Karkatan malami, malami in ya karkace kaɗan sai ga an zo ana ta yada wannan abu, ana ta yada wannan abu. Allah kiyaye. Shi yasa manzon Allah ya tsoratar da mu dangane da karkata malami, ittaqu zallatal alim wantaziru fai'atahu.
Wa an Sufyan yani ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala qala kuntu utitu fahma al-Qur'an. Ku ji wannan da Allah. Sufyan ibn Uyayna, kun san shi ko? Sufyan ibn Uyayna wannan babban malami, jabal a hadisi, jabal a fiqh. Malamin da wata rana kurum aka gan shi ya je yana bare rufin gidansa, yana bare rufin gida, yana ɗaurawa, yana kaiwa kasuwa, yana sayarwa. Aka ce akram kallah, ya aka yi? Yace ban da abinci, ban da abin sha, ban da komai, talauci ne ya dame ni. Sai ya bare gidansa yana sayarwa. Malamin da aka je ga a shimfiɗarsa ya tara ƙasa a ɗakinsa, ƙasa tudun ƙasa. Sai aka ce akram kallah, me yake wannan? Ce kwanciya nake, filo nake da shi. Sai wani ya zo ce ah, dan me za a yi filo? A ɗauko filo mana na soso mai laushi mai abin nan. Ya ce idan ka bani wannan yanzu a lahira a kabari za ka kawo min wancan? Ya ce ina kwanciya ne a wannan ɗin dan in tunatar da kai na kwanciyar kabari. Ka taɓa zuwa, dan Allah bari in tambaye ka ya kai dan uwana, a gidanka, a ɗakinka, a katifarka, a shimfiɗarka, ka taɓa zuwa ka sauka daga kan gadon ka ce bari ka kwanta a ƙasa yau ka kwana dan ka tunatar da kanka kwanciyar kabari? Ko ba kwanta ba ne ba? To da yawa yanzu mun je wuri ma in ba a kawo mana katifa ba, ba mu kwana a wurin ba, sai da katifa. Wala ni akwai malamin da na yi karatu a gurin sa, yana nan a garin nan har yanzu. Da dan har ɗakin sa nake zuwa ina karatu. Wallahi ga gadon sa na gaba ɗaya gadon ya cike shi da littafai nak, sai sallaya a gefen gadon. Na kasa gane a ina yake kwanciya. Da dare nake tattara sai na ga wani gurin ma ya kora, ashe a sallayar na yake kwanciya. Zai zo yana karatu, yana karatu, wallahi har bacci ya ɗauke shi a nan kan sallayar nan, wallahi a nan zai yi. Kuma ka san disadvantage ɗinsa, ba yanda za a yi kama kara kana kwanciya a ƙasan nan, za ka yi ta yawan juyi. To ku rinka yin wannan kuna tunatar da kanku lahira. Wallahi ko mata ce da kai, wata ranka sauke ka jefar da katifar kudu, ka jefar da sallayar ka a falon ka, ka kwanta haka, ka zo ka kwanta ka ce kana nan zuwa, sai dai a ganka a salatu. Let us train ourselves akan wannan. Sufyan kenan ibn Sa'id al-Thawri. Sai Ibn Taymiya aka ce zai zo yi wa ɗalibai karatu, yayi karatu, yayi karatu, yayi karatu, ɗalibai duk su tashi su bar masallaci da daddare. Ashe bai da gidan kwanciya, bai da kowa. Sai ya ga an gama tafiya kurum sai ya miƙe sai ya kwanta a ƙasa a masallaci. Bai da gida, Ibn Taymiya bai da gida. Uku yanzu za mu zuwa za a ce ta Allah ka kayi sakaci, wallahi ba ka da gida, kayi sakaci, kayi sakaci ƙwarai da gaske. A ziga mu a samu nemi duniya, ba wai laifi ba ne dan an nemi duniyar. Sai a nuna mana ma gwanda ma ka bar wannan abin da kake ka nemi duniya. Da yawa akwai mutanen da suka gaya mana cewa muna ɓata kanmu lokaci ne, mun zo kullum muna karatu, muna kaza, muna kaza, ga abokanan ka wani yayi kaza, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Da yawa akwai waɗanda suke ganin kawai kana ɓata kanka lokaci ne. Wani kai rinka cewa wai me wani me sana'ar wani ne. Kowa ba a ce fa ya nemi duniya ba, a ce kar a nema ba, ai sana'a, ai ba muna cewa ku je ku yi sana'a ba, amma mutum ya sana'a da ta dace da shi, ba ta hana karatu ba. Kuma dan na ce zan yi karatu zan yi sana'a, ai ban zama wawa ba. Na samu abin da zan ci abinci, na samu abin da zan ɗinka sutura, ba shikenan ba. Amma sai a hana ka wannan hanyar a tura ka wani wuri. To bari ku ji abin da ya faɗa. Utitu fahmal qur'ani, an bani fahimtar alqur'ani, an bani me fahimtar alqur'ani, wa sadaqa fi qawlihi, kuma yayi gaskiya. Falamma qabiltu surra sulibtuhu, ya ce wallahi an bani fahimtar qur'ani, amma da na zo ina karɓan kyautar sarakuna, sarki kaza ya ba kaza, sarki kaza ya ba kaza, kaga halal ne fa ka karɓa. Kana zaune sai wani aiko ma kyauta, ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa, ba roƙansa ba kai ba. Ku fahimci wannan magana, ku duba, kun san malamai kala kala ne, akwai masu wara da tsantseni irin Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, su Imam Ahmad, su wannan din ma tsantsenin su ba sa ma karɓa. Dan Imam Ahmad an gayyace shi gidan sarkin shugaban su a lokacin, aka gayyace su taro, ana tattauna, aka je aka kawo ruwa ana ba mutane. Da aka zo Imam Ahmad sai ya ƙi shan ruwa. Almajirai da aka dawo kasan su yan kwakwab ne, suka ce ko bai halatta ba ne? Ya ce a'a, ni ina tsantseni, hatta ruwan ma Na gidan gaskiya ban hankali na bai kwanta in shigar da wannan ruwan cikin jikina ba. Amma fa ban ce haramun ba ne, ban ce kar ku sha ba, amma ni ba zan sha ba. To ka san kala kala ne. Yanzu akwai malamin da zai je bambadanci a bashi. Kaji ɗaya zai yi bambadanci ne dan a bashi, zai yi yanda zai yi a san shi dan a bashi. Akwai wanda bai zai roƙa ba, in an bashi kuma zai karɓa. Kaga wancan yayi kuskure, yana cikin haɗari. Wannan kuma ba haramun yayi ba, daidai yayi. To akwai wanda shi ba zai bambadanci ba, kuma ko an kama bai zai karɓa ba, babu ruwansa da shi. To wannan shine yake a darajatul ula. To ya ce falamma qabiltu as-sura as-surra, yayin da na karɓi kyauta ta sarakuna, shine as-surra, hadiyatu sultan kenan. Wasu malamai suka ce haramun ne a karɓi kyautar sarakuna ko masu mulki idan ka fahimci in ya baka zai yi amfani da kai ya ci mutuncin addini, ko kuma ya amfani da kai ya hana ka faɗin gaskiya, ko kuma ya amfani da kai ya zubar da darajarka a gurin mabiya, haramun ne ka karɓa. Amma in babu wannan illar kwata-kwata, to ya halatta karɓa. Ku fahimci wannan da kyau. Yace wallahi yayin da na fara karɓa min Abi Ja'far al-Mansur kenan, Khalifatul Abbasi, shine Khalifatul Abbasiya ko sulibtuhu, ya ce wallahi sai aka ƙwace fahimtar Alqur'anin daga gare ni. Kurum sai na dawo dan abin da nake ganewa ma kurum sai na ga bana ganewa. Ubangiji Allah kai mana afuwa. Yan dirhamai ne fa da yan dinarai wanda ake dan sawa aljihu fa, shine wannan asurra din. Yace wallahi daga nan sai na zo ina karatu sai na ga bana ganewa. To ashe kaga a nan gurin ɗiban kamama yana hana maka gane karatu. Yanzu wannan ai ƙarshen menene kenan, wara ɗin tsini. Yace fastamsik rahimakallahu ta'ala bil urwati al wuthqa, ka riƙe igiya mai ƙarfi, al'asimatu min hadhihi shawa'ib, wanda za ta tsare ka daga dukkan waɗannan abubuwa masu kautarwa. Bi an takuna ma'a bazl al juhdi fil ikhlas shadid al khawfi, ka zamanto wato wajen bazala juhudinka, ma'ana mai yin ƙoƙari wajen ikhlasi, shine bazl al juhud, ka sanya ƙoƙari wajen ikhlasi. Shadid al khawfi min nawaqidhihi, ka ji tsoron abin da zai warware maka ikhlasinka. Azim al iftiqari, mai girman nuna buƙata, wal iltija'i ilaihi subhanahu, sannan mai tsananin wato karkata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Iltija, dogaro ga Allah. Sufyan din shine yake faɗa cewa ma alashu shay'an ashadda alayya min niyyati, ya ce wallahi babu abunda na sha wahalan magance shi a raina irin niyyata. Na wahala, na wahala, na wahala, na wahala. Wa an Umar bin Zar annahu qala li walidihi. To sai mu tashi a nan, afwan, dan kar mu shiga wata magana ba.